Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Hibba na shiga ɗakin ta a sanyaye ta samu bakin gado ta zauna, dukkan wata gabar jikinta ta saki. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta da zuciyarta, ta rasa me ke mata daɗi. Cikin ƙarfin hali ta tashi ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci. Ta koma kan gado ta kwanta, ta ƙarewa gadon kallo. A wannan lokacin sai ta ga yayi mata wani irin girma. Ta janyo filo ta rungume tsamtsam a jikinta tare da lumshe idanuwanta, ta ware su a hankali cikin kewar Yarima. A jikinsa take barci, da hakan ta saba. Yau kuma zai kwana da wata ba ita ba. Ta sake rintse idanuwanta, tana son bacci ya ɗauke ta ko zuciyarta ta huta, amma ina, ta nemi baccin ta rasa idanuwanta. Ta jima a haka tana ta faman juyi akan gado. Ta duba agogon da ke ajiye a loka wanda ya nuna ƙarfe 1 da minti 22 na dare. A sanyaye ta tashi ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala, ta yi ta nafulfulu, ta ɗora da karatun Alƙur'ani da addu'o'i, ta ci gaba da lazumi har ta fara jin nutsuwarta na dawowa jikinta. Yarima kuwa tunda suka koma ciki shi da Bilkisu, sashensa ya koma ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala, ya zura jallabiya mara nauyi ya dawo ɓangaren Gimbiya Bilkisu, wanda zuwa lokacin har ta sauya kaya ta yi shirin kwanciya bacci. Umartar ta yayi da ta je ta ɗauro alwala. Bayan ta yi alwala ya ja su sallah, suka yi nafila raka'a huɗu. Kafin nan ya ci gaba da yi musu addu'o'i masu tsayi. Bayan sun kammala ne ya gabatar musu da abin taɓawa kamar yadda hakan ya kasance sunna. Suna kammalawa Bilkisu tashi ta haye gado. Hakan ya sa Yarima ya fahimci akwai gajiya sosai a tattare da ita. Shi ma zuwa yayi ya kwanta tare da rage musu hasken ɗakin. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma gurin Hibba. Ya san dole yau ɗin nan ta ji daban. Tsananin tausayinta ya cika masa zuciya. Jin Bilkisu ta rungume shi ta baya ne tare da kwantar da kanta a gadon bayansa ya dawo masa da nutsuwarsa. Lokaci ɗaya ya ji tsigar jikinsa na tashi, musamman yadda take ƙara shishige masa. Ya ɗan fusgi numfashinsa tare da limshe idanuwansa. Ni fa bana iya bacci ni kaɗai, dole sai na rungume filo. Kasancewa da kai kuma ya sauya komai mijina. Cewar Bilkisu cikin wata iriyar murya mai ɗauke da salon jan hankali. Bai yi yunƙurin raba ta daga jikin nasa ba kamar yadda bai iya tanka ta ba, amma matuƙa yadda take masa tana neman hautsina lissafinsa ne. Suna a haka har bacci ya ɗauke ta, shi kuwa bai samu rintsawa ba sai wurin asuba. A ɓangaren Hibba ma akan sallayar take a nan bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 6 na safe ta farka, a gaggauce ta ɗauro alwala ta yi sallah ta yi azkar, ta nufi kicin ta haɗa musu breakfast, sannan ta dawo sashinta ta yi wanka, ta shirya cikin wata abaya coffee color, ta ɗan yi simple makeup. Ƙarfe 9 ta fito zuwa babban falo ta yi arranging warmers ɗin da ta zuba breakfast a ciki. Tana dining table area, Yarima da Gimbiya Bilkisu suka sako daga sama. Yarima na sanye da wani lallausan yadi mai ruwan ƙasa wanda ya sha aikin hannu. Sai jar dara da ta zauna a kansa sosai, ya yi kyau sosai cikin shigar kalamar da ke bayyana matsayinsa da ya saba yi. Gimbiya Bilkisu kuwa atamfa Holland ce ɗinkin riga da skirt da suka karɓi jikinta. Ta yi kyau ita ma sosai da kalar nata adon. Cikin ƙasaita ta isa take takawa. Cikin ƙarfin hali Hibba ta dube su fuskarta da murmushi tana yi musu barka da fitowa. Ƙarasowa Yarima ya yi har dining table area ɗin, ya fuskanci Hibba sosai har sai da ta yi ƙasa da idanuwanta tare da furta "Barka da safiya." Ya ɗan shafi fuskarta cikin nuna kulawa da murmushi a fuskarsa ya amsa da cewa "Lafiya ƙalau gimbiyata, ina fatan kin tashi lafiya ko?" Ta ɗan gyaɗa masa kai, still fuskar ta ɗauke da murmushi. "Ga breakfast nan na haɗa mana, ku zauna dan Allah." Cikin mamaki ya ɗan dubi warmers ɗin da ke kan table ɗin, ya dube ta da murmushi a fuskarsa ya ce "Thank you so much, my dear." Ya mayar da dubansa ga Gimbiya Bilkisu da ta gaza ƙarasowa ta zauna a falon tana daddanna waya cike da iko. Sai da Yarima ya yi mata magana kafin ta ƙaraso. Ko da Hibba ta yi mata barka da safiya, amsawa ta yi a taƙaice. Fuskar ta ɗauke da murmushi mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Shiru wurin ya ɗauka yayin da Hibba ta fara serving ɗinsu kafin ta yi serving kanta. Bayan sun kammala breakfast ɗin ne, Hibba ta koma ɓangaren ta ta bar sa a nan gurin. Ko da ta isa falon ta, zama ta yi ta kunna data na wayarta ta shiga WhatsApp ɗinta. Ta soma aika saƙonnin bangajiyar biki wa 'yan uwa da abokanan arziki. Bata jima online ba ta sauka ta miƙe tana ƙoƙarin komawa ciki sai Yarima ya shigo. Ta ɗan dube shi kamar yadda shi ma ɗin ita yake kallo. Ta ɗan yi mamakin ganinsa. Kafin ta yi magana ya ƙara matsowa dab da ita sosai. Still yana kallon fuskar ta ya kira sunanta, ta amsa a sanye. Fuskar ta na bayyanar da murmushi tana dubansa. Ya gyara tsayuwarsa ya ce "Jiya baki yi bacci ba, ko baki samu Samu isasshen bacci ba ne? Ta ɗan girgiza kai cikin mamakin tambayar ta ce, "A'a, na yi bacci mana sosai, yallaɓai." Ya ɗan yi murmushi tare da saka duka hannayensa ya tallafo fuskarta, yana duban idanuwanta sosai ya ce, "Idanunki sun kumbura, har fuskar ki ma. Ina fatan babu wani abin da ke damun ki ko?" Ta ɗan yi murmushi tare da sauke idanuwanta a ƙasa kafin ta mayar da su a kansa ta ce, "Babu komai, yallaɓai. Me yasa kai min wannan tambayar da damuwa da hakan?" Ya ɗan gyara tsayuwarsa da murmushi a fuskarsa don tambayar tata ta yi masa daɗi. Ya ce, "Saboda zuciyata da taki duka abu guda ɗaya ne." Ta ɗan sake yin murmushi tare da saka hannunta akan nasa hannun da ke fuskarta. Ta sauke hannayensa a fuskarta ba tare ta ce komai ba. Yanda ta sauya masa yanayin mu'amalar su ya saka shi jin wani abu daban. "Me haka?" ya tambaye ta. Ta ɗan numfasa tare da dubansa a hankali ta ce, "Yallaɓai, kai fa yanzu mijin mace biyu ne kuma sabon ango. Idan Bilkis ta same mu a haka za ta kawo wani abu a ranta, kuma ba zan so hakan ba." Yayi murmushi wanda ya bayyana fararen haƙoransa yana ci gaba da dubanta ya ce, "Hakan ba yana nufin rashin adalci ba. Zan yi adjusting adalci a tsakaninku. So feel free for that, kin ji? Dan haƙƙina ne na binciki lafiyar ku ko damuwa idan akwai ta ɗaya daga cikin ku. Hakan ba laifi ba ne, kin ji?" Sun koyar da kanta ta yi ƙasa, zuciyarta na gazgata abin da ya faɗa. "Allah ya baka ikon yin ci gaba da hakan," cewar Hibba tana kallon sa cikin alfaharin kasancewarsa mijinta. Sai da ya lakaci hancinta kafin ya amsa da amin ya fice. Ta bi bayansa da kallo tana jin wata iriyar soyayyarsa na taso mata. Hakika duk macen da ta sami Yarima a matsayin miji, hakika ta tsinci babban zinare a kala. Cikin kwanaki 4 da Bilkisu ta yi, ta yi nasara sosai wurin janyo hankalin Yarima gare ta. Ta sha wahala da haƙuri da kai zuciyarta nesa kafin hakan. Sai da ta ƙure duk wata basirarta a kisa kafin hankalinsa ya dawo a kanta yadda take buƙata. Tun yana share ta har ya fara sakin jiki da ita da wasu abubuwan da miji da mata ne kaɗai ke da zarar aikata su. Ta samu yadda take so sosai daga gare shi, sai dai har lokacin mu'amalar auratayya bata shiga tsakaninsu ba. Misalin ƙarfe 10 na dare, Gimbiya Bilkisu na zaune a bedside, idanuwanta na kan Yarima da ya fito daga ban ɗaki bayan ya watsa ruwa. Daga shi sai ɗan ƙaramin towel da ke ɗaure a jikinsa. Kallo take masa mai ɗauke da zallar shauƙi yayin da sansa da ke zuciyarta ke daɗa ninkuwa. A irin wannan yanayin da take duban sa, haƙorinta ƙara ƙaranta yake yi. A ɓangaren Yarima kuwa, duk da baya jinta a zuciyarsa, amma har cikin zuciyarsa bai yi nufin tauye haƙƙinta ba. Ya bar ta ne ta huta don gajiyar biki, amma shi kansa ya fara fahimtar irin saƙonnin da take aika masa a tattare da ita. Sai da ya gama shirin sa tsaf ya zagayo ya kwanta tare da janyo ta jikinsa baki ɗaya. Babu zato ta ji ta jikinsa. Ya ɗan ɗago ta daga jikinsa yana duban idanuwanta cikin wata iriyar murya can ƙasan makoshi ya ce, "Me yasa kike kallo na haka?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. Sake shigewa jikinsa ta yi tare da limshe idanuwanta tana shakar dawwamamman turaren da ke jikinsa. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Ni ma ban sani ba. Amma zuciya ta ce ke driving all my sense and sight for you." Ta yi maganar tana shafa lallausar sumar da ta yi lub a gemunsa zuwa ƙasan haɓarsa. Yanayin da ta yi magana ya sake tada feelings ɗinsa, shi kansa ya san yau ba zai iya ƙyale ta ba. Limshe idanunsa ya yi da suka ɗan sauya kala, ya saki sassanyen numfashi. Ba tare da ya iya furta komai ba ya murgina ta gefe guda ya rufa musu blanket ya kuma rage hasken ɗakin cikin ƙoƙarin samarwa kansa da nutsuwa. A wannan daren bai gushe ba sai da ya tabbatar da ya samu abin da yake so. Bilkisu kuwa tun tana ganin abin da wasa har abin ya wuce hankalinta. Ba ƙaramar azaba ta sha a hannun Yarima ba. Washe gari kuwa Bilkisu ko hannunta ta gaza ɗagawa don jikinta ya yi mata mugun tsami kamar wacce aka yi wa shegen duka, ga wani irin zazzaɓi da ya rufe ta. Shi kuwa da asuba ya tashi, ganin halin da take ciki ya sa bai yi yunƙurin tashin ta ba don shi kansa sai da ya tausaya mata. Wanka ya je ya ɗauro alwala ya saka jallabiya ya fito main compound zuwa masallaci. Har ya dawo bacci take yi bata farka ba sai ƙarfe 8:46 sannan ta farka. Ya taimaka mata ta gyara jikinta, ta yi wanka, ta yi sallah. Ya ballo paracetamol guda biyu ya haɗa da ruwa ya bata ta sha ta koma ta kwanta. Breakfast ɗin ma gazayi ta yi sai da ya lallaba ta kafin ta sha ruwan shayi ta koma ta kwanta. Duk da halin da take ciki, idan ta turo daren jiya takan ji nishaɗi sosai dan Yarima yana da baiwa ba kaɗan ba. Bayan kwanaki 2 ta murje tana zaune a falonta tana kallon wani Indian series. Ɗaya daga cikin hadimanta ne ta shigo falon tare da sallama, hannunta ɗauke da plate na haɗin fruits da Gimbiya Bilkis ta saka a haɗo mata. Ta ajiye a medium table ɗin da ke gefenta. Cikin girmamawa ta buɗe plate ɗin ta ɗauko cokali ta miƙa wa Gimbiya Bilkis. Ba tare ta dube ta ba ta karɓa ta fara shan haɗin fruit ɗin, still hankalinta na kan TV da ke manne a bango. Da hannu ta yi wa hadimar alamar ta tafi, sai ta sake risinawa kafin ta tashi. Tana ƙoƙarin barin falon Gimbiya Bilkis ta dakatar da ita. Sai a lokacin ne ta ɗan dube ta ce, "Ki je ki sake gyara min ɗaki na, idan kin gama ki je ki gyara wa Yarima nasa ɓangaren." Ta faɗa tana duban agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta wanda ya nuna ƙarfe 7 ne da minti 10 na dare. Shiru Hadimar ta ɗanyi fuskar ta bayyane da damuwa da mugun tsoro, duk da ba yau ne karo na farko da ta saba saka ta gyaran ɗakin Yarima ba, amma hakan yana damunta don tunda take a gidan ko harabar ɓangaren sa bai taɓa shiga ba, ballantana turakarsa, sai wannan lokacin na zuwan Gimbiya Bilkisu gidan a matsayin matarsa. Cikin rawar murya mai tattare da tsoro ta soma cewa, "Allah ya taimake ki, ki gafarce ni, amma hakan ya saba wa al'ada, musamman ta gidan nan. Tunda muke babu wata hadima da taɓa zuwa ɓangaren sa, komai Gimbiya Hibba ita ke yi masa. Sannan wannan abu ne da ba hurumi na ba, an iyakance mana komai, yin hakan kamar ƙetare iyakar mu ne. Ki gafarce mu, ranki ya daɗe." Ajiye cokalin da ke hannunta Bilkisu ta yi, fuskar ta a ɗaure take kallon hadimar tata har ta kai ƙarshen maganar ta bata katse ta ba. Miƙewa tsaye ta yi, idanuwanta akan ta tace, "Ki je ki yi abin da na sanya ki. Idan ita ɗaya matarsa za ta iya, ba wani abu ba ne, saboda daga gidan wahala da ƙasƙanci ta fito. Ni kuma ba ki da buƙatar na bayyana miki asalina da kuma matsayina, domin kin san wace ce ni." Ta numfasa cikin ɓacin rai, still idanunta akan hadimar da zuwa lokacin ɓacin ran da ta gani akan fuskar uwar gijiyar tata ya gama firgita ta. "Tun kafin fushina yayi tasiri a kanki, maza ki je ki yi abin da na saka ki." Ta faɗi hakan tana sake fito da girman idanuwanta a kanta. Cike da zallar girmamawa hadimar tata ta risina tare da bata haƙuri ta fice don aiwatar da umarninta. Ko da ta gama gyara ɗakin Gimbiya Balkis, da fargaba ta nufi ɓangaren Yarima, ta gyara falo zuwa bedroom, ta wanke ban ɗaki tas, ta saka turaren wuta, ta gyara ko'ina. Tana fitowa ta gan shi, risinawa ta yi ta gaishe shi, jikinsa na rawa. Kallon ta yayi cike da mamaki don ya fahimci daga ɓangarensa ta fito. Ya ce, "Me kike yi a nan?" A nan ta faɗa masa abin da ta zo yi da kuma wacce ta saka ta, ta ɗora da bashi haƙuri don ta san hakan laifi ne, kuma tana tsoron irin hukuncin da za ta fuskanta. Ya ɗan yamutsa fuska cikin ɓacin rai ya dubi hadimar ya ce, "Je ki kira min ita." Ta amsa da hanzari tana ƙoƙarin barin wurin, ya dakatar da ita da cewa, "Wannan ne na ƙarshe da zan sake ganin fuskar ki a nan. Get out," ya faɗa cikin tsawa mai tattare da ɓacin rai. Jikinta na rawa ta bar gurin, kai tsaye falonsa ya shiga. Gaza zama yayi ya fara kaiwa da kawowa yana mamakin Bilkisu. Yana a haka ta shigo, fuskar ta a sake tare da faɗin, "You are highly welcome." Bata ƙarasa abin da za ta faɗa ba ta tsuke bakinta sakamakon wani irin kallo da ya jefe ta da shi, wanda ya sanya ta sai ta ji wani irin shock. "Akan me zaki turo ɗaya daga cikin hadimai a sashe na?" ya faɗa fuskar nan tasa a murtuke. "Ba fa wani abu ba ne, kawai na saka ta ta gyara ne." Ya yamutsa fuska da mamakin abin da ya fito a bakinta, wanda hakan ya ƙara fusata shi. Ya daidaita dubansa a kanta ya ce, "Saboda ni ba da darajar da zaki mutunta sirri na, ba zaki iya yi da kanki ba?" "Ni?" ta faɗa tana nuna kanta tare da girgiza kanta, ta ci gaba da cewa, "Honey," cike da girmamawa, "gaskiya ba zan iya ba. Ka sani komai yi min ake yi, kuma ni ce zan yi maka?" "Hold on," ya sake katse ta, ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Ke wace irin mace ce? A komai sai kin nuna takama da gadara da asali? Sannan ki sani aure yana gaba da komai, kuma bautar Ubangiji ne. Abin da ba kya yi a gida wajibi ne a nan ki yi shi, saboda aljannar ki kike nema. Idan takama da mulki kike, masarautar Bandiyar ta yi wa inda kika fito zarra nesa ba kusa ba. So ba zan tolerating wannan nonsense ɗin daga gare ki ba, na cewar wai ki turo min wasu ɗakin sirri na suna zuwa suna gyara min ba. Wannan wani irin rashin hankali ne?" Za ta yi magana ya katse ta da nuna mata hanyar fita ya ce, "Ki ɓace min daga gani." Ranta ya yi mugun ɓaci, bata ɓata lokaci ba ta fusgi ƙofar ta fice cikin ɓacin rai. Ya bi bayanta da wani irin kallo, zuciyarsa duka a dagule. Ya furzar da zazzafar iska a bakinsa. Ya samu guri ya zauna don ya dawo da nutsuwarsa. Yana tunanin yadda irin wannan zaman nasa zai kasance. Matuƙar tana son zama da shi, dole ne ta kiyaye dukkan abin da baya so, ta kuma sanya a ranta bautar Allah ta zo yi a wannan gida. Kwana 2 ya tattara ta ya watsar, kamar yadda ta yi tunanin tun a daren ranar zai zo da kansa ya bata haƙuri ko don buƙatarsa da ita kaɗai ke da maganinsa, amma ta ji shiru. Ya tattara ya watsar da ita, ya ci gaba ma da harkokin gabansa. Ganin yadda ta fara cutuwa da salon hukuncinsa a gare ta ya tilasta mata zubar da makaman yaƙinta da guntun ajinta. Ta shiga rarrashinsa da bashi haƙuri ta hanyar tura masa saƙonni da kuma kiran wayarsa, wanda ko kiranta baya picking. Kasancewar kwanakinsa a gurinta ya ƙare, Hibba ta karɓa. Hakan yasa ganinsa yake mata wahalar gani. Shi kansa yana yi mata hakan ne don ya hukunta ta akan abin da ta yi. Hakan kuwa ya jefa ta damuwa sosai. Yana zaune a balcony ɗinsa yana duba DM da aka yi masa daga dubban masoyansa a handle ɗinsa na IG da yake dubawa a system ɗinsa. Vibrating ɗin wayarsa ne ya janyo hankalinsa har ya duba. Ganin kiran Bilkisu ne ya saka shi yin banza da wayar, ya ci gaba da abin da yake yi har sai da kiran ya katse wani ya sake shigowa kafin ya ɗaga. Ya kara a kunnensa. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da abin da yake yi. "Honey, har yanzu fushi kake yi da ni?" Shiru ya sake yi mata duk da yana jinta. "Don Allah ka yi haƙuri. Kin yi laifi ne?" Ya faɗi hakan still dubansa na kan system ɗinsa. Shiru ta yi kafin ta sake cewa, "Na san abin da na yi maka baka ji daɗi ba, ba zan sake.
Sake ba. Ya ɗan numfasa tare da ajiye dukkan abin da yake yi ya ce, "Ya wuce, amma ki sani wajibi ne ga kowace mace da take son ganin daidai a rayuwarta ta yi dukkan abin da mijinta yake so ta faranta masa rai, matuƙar bai kauce wa shari'a ba. But bana so wani makamancin hakan ya sake faruwa, okay?" Ta ɗan gyaɗa kai kamar yana ganin ta. Sai ta tabbatar da ya haƙura ɗin kafin ta yi masa sallama ta yanke kiran. Tunda take bayan iyayenta babu wanda ta taɓa baiwa haƙuri a rayuwarta, don ba ta jin za ta iya hakan ga wani mahaluki, amma sanda take wa Yarima ba za ta iya jure karɓar irin hukuncin da take karɓa daga gare shi ba. Shi ko Yarima bayan ya gama abin da yake yi, wani video call mai muhimmanci ya shigo system ɗin nasa. Ya yi mamaki sosai da farin ciki da ganin wanda ke kiran. Ya ɗaga kiran cike da zallar girmamawa, ya gaishe da dattijon da zai kai shekaru 68 a duniya tare da yi masa barka da dawowa, domin namban da ya kira shi ta Naija ce. Suna cikin gaisawa Hibba ta ƙaraso cikin balcony ɗin. Ganin Yarima yana video call ne ya saka ta tsayawa daga ɗan nesa da shi tana dubansa. Yanayin walwalarsa da fararsa duk ya ƙaru. Hakan ya tabbatar mata da kira ne mai muhimmanci a gare shi. Da hannu Yarima ya yi mata alama da ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi. Hakan ya sa ta ƙaraso ta zauna tare da duban dattijan da ke kan screen ɗin system ɗin. A nan Yarima ya gabatar masa da Muhibba. Hibba kuwa tunda ta zauna dattijan ya kafe ta da idanu, lokaci ɗaya ya fara murmushi tare da saka tissue ya goge hawayensa. Ko da Hibba ta gaishe shi cikin kulawa mai ɗauke da soyayya irin ta ɗa da mahaifi ya amsa. Yanayin dattijan da ya sauya daga ganinta ya sanyaya mata jiki da mamakin shi ɗin wane ne. Har suka gama wayar bata daina mamaki ba. Yarima ya rufe system ɗinsa tare da maido da hankalinsa a kanta. Ya ɗan janyo ta jikinsa tare da kissing ɗinta. Still fuskarsa ɗauke da murmushi da yake tuna abubuwa da yawa. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Ta ɗago kanta ta dube shi ta ce, "My dear, waye wannan?" "Mahaifin Muhibba ne," ya bata amsa yana ci gaba da kallonta. Ta ɗan tashi zaune daga jikinsa ita ma tana dubansa ta ce, "To amma me yasa yake kuka?" Murmushin Yarima ya ɗanyi ya bata amsa da cewa, "Saboda ganin ki da yayi ya tuna masa da Muhibba, kin san kuma yadda kuke tsananin kama da ita." Tausayin dattijan ne ya sake mamaye mata zuciya. A sanyaye ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji kan antina." Yarima ya amsa da amin. "Za mu je har Yola mu kai musu ziyara saboda ba su da dawowa daga Saudiya ba, ba sa ƙasar ma aka yi bikin mu. Zan kai wa Hajiya mahaifiyar Muhibba ta ga ‘yarta," ya faɗa tare da jan karan hancinta yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi tare da sake shigewa jikinsa. Shiru ya ɗanyi yana sauke numfashi a hankali ya ɗora da cewa, "Insha Allahu Muhibba tana aljannar Firdausi." Yayi maganar cikin yanayin kewa da tuna abubuwan da suka shafi zaman su na baya. Mayar da kanta ta yi ta kwantar akan shoulder ɗinsa ta ce, "Insha Allah." Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin ya kira sunanta. Ta amsa tare ɗago kanta ta dube shi. "Maganin da Imam ya ɗora ki a kansa yana improving a tare da ke?" Cikin sanyin jiki ta raba jikinta daga nasa, ta ɗan yi ƙasa da kanta kafin ta ɗago da idanuwanta a kansa, wanda shi ma ɗin idanunsa a kanta yake. A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "Babu abin da ya sauya komai, sake taɓarɓarewa ma yake yi, yanzu ma kusan kowane lokaci bleeding nake yi." Ta ƙare maganar cikin raunin zuciya. Hankalin Yarima ya yi mugun tashi, ya gyara zamansa sosai yana duban ta ya ce, "Amma me yasa baki faɗa min haka ba? Bana so na ɗaga maka hankali ne, musamman a lokacin da kake tare da Bilkis. Bana so ka raba hankalinka gida biyu har ka shiga lokacinta." Ya furzar da iska a bakinsa tare da ɗauke dubansa a kanta na wani lokaci kafin ya ce, "Wannan ba hujja ba ce, akan me zaki zauna da lalura baki sanar min ba? Ni da ke fa duka abu ɗaya ne, ko ke ba haka kika ɗauka ba? Akan me zaki ki sanar min? Da ban tambaye ki ba kenan ba zaki sanar min ba saboda mai Hibba?" Yadda ya nuna zallar bacin ransa akan hakan ya sake tabbatar mata da irin matsayin da take da shi a gurinsa. Ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri yallaɓai." Ya sassauta muryarsa ya ci gaba da magana cikin nutsuwa. "Hibba, ba zan jure ci gaba da ganin ki a haka ba. Idan har Imam ya gaza, zan fantsama ko ina ne wurin ceto lafiyarki." Wasu siraran tagwayen hawaye ne suka gangaro mata zuwa kumatunta. Ya saka hannunsa ya share mata su, yana kallon idanuwanta da suka ɗan sauya kala. Jikinsa ne yayi masifar sanyi. Ba zai iya haƙura ba, dole a yau sai ya ga Imam. Karfe 4:30 hancin motarsa ya danno farfajiyar Islamic Medicine Center na Imam. Da sauri mai gadin ya biyo Yarima har parking area da ya yi parking motarsa, ya yi saurin buɗe masa murfin motar ya fito. Yayin da mai gadin ya zube a ƙasa yana kwasar gaisuwa. Gajarta gaisuwar Yarima ya umarce shi da ya yi masa iso a gurin Imam. Da hanzari ya shige ciki ya sanarwa da Imam. Cikin ƙanƙanin lokaci Imam da ke ganawa da marasa lafiya ya fito zuwa compound ɗin da mamakin ganin Yarima. Suka gaisa ya yi masa iso zuwa ofishinsa. Bayan sun zauna ne Imam ya dubi Yarima ya ce, "Allah ya taimake ka, da kanka, ai da ka kira ni na zo." Takaitaccen murmushi Yarima ya ce, "Babu komai Imam." Ya sanar masa da dukkan abin da yake tafe da shi game da Hibba. Shiru Imam ya ɗanyi kafin ya numfasa ya dubi Yarima ya ce, "Allah ya taimake ka. Hakika kulle ne mai sarƙaƙiya a tattare da ita. Matukar waɗannan magungunan da na ɗora ta a kai ba su yi mata ba, to zai Iya yiwuwa sihirin da aka yi mata dole sai wanda ya kulla shi ne zai warware, wanda hakan abu ne mai wahala. Sannan kuma ranka ya daɗe, bana cika baki akan magunguna na. Matukar waɗannan magungunan ba su yi ba, ban yi tunanin akwai inda za a samu wanda suka fi su ba, dan sai da na kira babban malamin jami'ar mu da ke Sudan ya taimaka min da wasu sirrika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Yarima ke maimaitawa a cikin matsanancin tashin hankali. Me ta yi ne haka? Su wane ne ke mata haka? Akan me ake mata haka? Imam, su waye ba sa ƙaunar ganin Hibba a duniya? Me ta tsare musu? Shi kansa Imam hankalinsa ya tashi dan bai taba ganin mugun tashin hankali a tattare da Yarima irin na yau ba. Allah ya taimake ka, kayi haƙuri. Wallahi ba da masaniyar waɗannan tambayoyin naka. Sai dai abu ɗaya na sani, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ko su wane ne ke aikata hakan, Ubangiji ya musu ɗaurin talala ne. Ba wai dan addu'a da Alƙur'ani ba waraka ba ne, sai dai ta hanyar hakan Allah zai kawo ƙarshen su cikin ƙasƙanci da jin kunya insha Allah. Duk lamarin duniya na tafiya da lamiri ne, lokaci zai zo da baƙin ciki zai shuɗe. Dukkan abin da Ubangiji ya ƙaddaro zai faru akan lamiri, ba kuma tare da ya ƙara ko da daƙiƙa ko rabin daƙiƙa ba. Azzalumai Allah na yi musu ɗaurin talala. Addu'a da Alƙur'ani waraka ne, zan taya da addu'a nima. Zan saka a yi a masallatai, sannan daga naka ɓangaren kai ma ka saka, insha Allah komai zai wuce. Kalaman Imam sun dawo da nutsuwarsa sosai, ya sauke nannauyar ajiyar zuciya, ya lumshe idanuwansa da suke masa tsananin zafi, ya ware su akan Imam. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Na gode da kulawarka a gare ni, zan yi dukkan abin da kace, sannan ina da yaƙini da Ubangiji na, insha Allah komai zai sauya." Cikin ƙarfafawa kansa gwiwa ya ƙare maganar tare da miƙewa tsaye ya yi wa Imam sallama bayan ya yi masa alkhairi. Har bakin mota Imam ya rako shi, shi kuma ya wuce gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.